To barkanmu, wataƙila mai sauraron shirin Duniya Zaman 'Yan Marna a baya ya ji yadda muka kawo muryar wani matashi wanda ya ce shi mala'ika ne, kuma shi ne aka ba da labarinsa a cikin wasu surori na Alƙur'ani mai girma. Hausawa sun ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Ga dai yadda zantawarsa ta kasance da Muhammad Sani Mu'azu tun a karon farko yayin da mala'ikan ya bayyana a nan jihar Bauchi.
Sunana Musa Karkum, wanda aka haife shi a garin Potiskum. Sannan na taho Bauchi ina wankin mota, na samu kuɗi na aure, na haɗu da wani masifa, muka rabu da aure na, ina rayuwata na haɗu da mutanen ɓoye suka shiga jikina, aljanu kenan. Na taso na je gurin malami ina bincike, sai malamin ya tabbatar mun ni ba mutum ba ne asali na, ni ne mala'ikan da Allah ba da labari na asabbi izu ɗaya. Shine na kama bincike bincike, sai wani mala'ika ya zo same ni a Abuja a wani ƙauye ina zaune, yake ce min tabbas in je in samu malamai a cikin Najeriya ko Bauchi garin da aka fara zalunta ta ko Potiskum, in sanar da su da cewa da gaske ni ba mutum ba ne, mala'ika ne, amma mala'ikun da suka ƙi biyayya wa Allah suna cikin sama suna zaluntar musulunci, su suka ƙirƙiri Boko Haram.
Kai kana cikin mala'ikun da suka ƙi bin Allah ne ko kai kana cikin wanda suka bi Allah?
Ni mala'ikan da ba a yi wa ɗamara ba ne. Ni nan gaba ne in na cika shekara 35, yanzu ina da shekara 34 da watanni. Ina so
Nan da watanni kai za a ma ɗamara, an ma ɗamara to me zai ƙara bambanta ka da mutane?
Abin da zai bambanta ni da mutane, an man ɗamara mutane ba za su ganni ba, sai mutanen ɓoye irin su Fir'auna, su Faffan Gandu, kafiran da da suka ƙi musulunci suka zo yanzu suka lalata rayuwarsu da su da mala'ikun cikin sama suke yakar addinin musulunci. Boko
Dan koma baya, iyayen da ka ce sun haife ka a Potiskum su suna ina?
Suna Potiskum. Baba na tsofo ne, ko tafiyar baya iya yi.
Shi ma mala'ika ne?
A'a, shi mutum ne.
To ya aka yi mutum ya haifi mala'ika?
Allah dama haka yake, ka tuna da su Abubakari, su Sayyidi Ali, su Shehu Usmanu. Shehu Usmanu ɗan Sokoto ne. Shehu Sayyidi Ali ɗan Najeriya ne. A nan, amma ban san ƙasar.
Sayyidi Ali kana nufin sahabin manzon Allah wanda
Suna matsayin mala'iku ne a yanzu.
Kuma ka ce ɗan Najeriya ne.
Dukansu 'yan Najeriya ne, ka tambaya sosai. Shine yake so in sanar da malamai su yi bincike sosai da mutanen garin cikin Bauchi.
Ka ce an kai ne aka yi maganan ka a Sabbi, wata aya kenan?
Sabbi bismi rabbikal a'la. To wannan ayar binciken Sabi Karkum ne. A ƙarshen a Sabbi din su fifo Ibrahima wa Musa, ko Musa ko ɗan gidan Annabi Ibrahima ko ɗan gidan Annabi Yahaya.
Sabbi bismi rabbikal Sufi Ibrahim wa Musa, kai ne Musan kenan?
Ni ne Musa.
To ina ga Annabi Musa kuma da aka aiko wa Attaura?
Wannan labarin ba shi ba ne a gabana. Labarin da nake so ku taimaka ku yaɗa a duniya kenan. Wannan labarin Boko
Baya ga sabbin ba wani aya kuma da sunan ka zuwa Qur'ani?
Akwai. Wailul kulluhum mazatul maza wajen kallalayin bazan nubul hudama. Confirm wannan labarin a kaina yake.
To ina Musa ya fito a wajen?
Musa kalla Musan kenan.
Ok, Musa kallamu. Na'am.
Musan kenan.
Na'am, a kanka aka yi wannan ma.
Confirm, ka bar wasa da Allah.
To baya
Ba komai ba ne, amma Allah ba ɗaukan mutum ba komai ba.
Na'am, to baya ga wannan, yanzu ka ce kana so duniya ta san cewa kai ba mutum ba ne, mala'ika ne. Su iyayenka ka faɗa musu cewa kai fa ba ɗansu ba ne?
Suna sane, ni ɗansu ne, amma nan gaba ba mutum ba ne ni.
Nan gaba ne zaka zama ba ɗansu ba?
Eh, a'a, baran taɓa fita ba ɗansu ba. Abin da yake tafiya kenan.
Ok, yanzu a cikin mutane akwai wanda suke da iyaye, suke da 'ya'ya mala'iku a cikin mutane bayan da iyayenka?
Yi mana, ga su Shehu Usman Dan Fodiyo a garin nan yayi rayuwa, yayi rayuwa a garin su, yayi rayuwa a Gombe.
Wannan batu da Musa ke yi na da'awar cewa shi mala'ika ne mai ɗamara ya jawo cece kuce a nan Bauchi, inda malaman Islama suka magantu. Imam Hassan Zango ya yi mana ƙarin haske kan shin ko za a iya samun bayyanar wani mala'ika a nan gaba bisa koyarwar addinin Islama?
To wannan kaga kenan an samu gane cewa mala'ika ne saboda me? Da nassan hadisin Annabi, wato manzon Allah ya nassanta cewa mala'ika ne. To a kenan wannan na nuna a yau ni ko kai ko wani na ta ɓangaren abin da ya shafi malanta kenan, ko wani malami ko wani wato waliyi cikin waliyai ko wani masani cikin masana, ba zai iya zuwa ya zo kawai ya kalle ka ya kai malam Mudu bai ce wannan kai mala'ika ne, ko kuma ya kalle ni ya ce ni mala'ika ne ba, ko kuma ni in ce ni mala'ika ne, ko kuma kai ka ce kai mala'ika ne ba. Me shaida? Dama nassin shine shaida din, manzon Allah ya faɗi ko kuma Qur'ani ya ce wannan mala'ika ne. Da haka tabbas akwai jinsin da ake kiransa mala'ika, amma Yanzu babu wani wanda zai bayyana ya ce shi shine mala'ika ɗin.
Tuni dai Malam Musa ya gurfana a ofishin Hizba na jihar Bauchi bayan rundunar ta Hizba ta samu ƙorafi kan Musa na da awar shi mala'ika ne kuma mai ceton al'umma. Inda shirinmu na gaba za ku ji yadda aka wanye tsakanin Musa.